An haifi Dattijo Alhaji Tanko Yakasai a shekara ta 1925 a jihar Kano, kuma ya yi yawon neman karatun addinin Musulunci a gabashin ƙasar. Inda daga bisani bayan kammala neman karatun ne ya shiga neman ilimin boko, sannan kuma ya shiga harkar siyasa. A cewar dattijon, sha'awa ce ta sanya ya shiga cikin harkokin siyasa gadan-gadan, inda ya fara shiga jam'iyyar da Herbert Macaulay ya kafa a wancan lokacin. To sai dai dattijon Tanko Yakasai ya yi fatan cewa Najeriya za ta ci gaba da zama ƙasa maɗaukakiya, duk da irin tarin matsalolin da suka dabaibaye ƙasar a halin yanzu.
Ina fatan Allah ya sa Najeriya ta faka ƙasaita, girman arziki da darajar mutane da kuma koyon sana'o'i iri daban-daban, yadda yanzu na ga an himmatu kai a yi ƙoƙari a yi nasara a kan. Domin ita sana'a ta karatun boko, shi karatun boko in ka yi abin da kake nema a baka certificate don ka kama aiki. To akwai karatun yamma wanda ni shi na yi. Za a ka koyi boko sosai, ka koyi turanci. Turanci ban sani ba ko ka taɓa ganin littafi na. Na yi aji abinan me ɗaya, volume 1, na yi volume 2. Daga baya na samu labari Malam Ɗahiru Bauchi, wanda ya mutu kwanan nan marigayi, shi ma ya yi karatu a makaranta amma ban san shi ba. Ina tsammanin bayan na bari da wataƙila in kai lissafin shekarunmu za a ga bambanci. To saboda haka bayan na sauke karatu a nan, na je can na sauke. To ni sai na zama ina kwaɗayin karatun boko. Kuma mahaifina ya sa ni ajin yamma na karatun boko a can. To sai nan a nan wannan Harɗawan sai zama karatun Alkur'ani da na ilimin Larabci shi nake yi. Ina sha'awar in ci gaba da karatun boko amma ba sa ni ba. To don haka sai na yi naci a dawo da ni Kano da kwaɗayin a mai da ni makarantar boko.
Yayin da matan shi suka bayyana yadda suka rayu cikin farin ciki da kwanciyar hankali tsawon wancan lokacin.
Ina shekara 13 nake tare da shi, kuma abin alfahari na ne daga wannan shekaru da kuma abin da ya samu muka same shi tare. A taƙaice 'ya'yana takwas da shi. Alhamdulillahi, guda bakwai suna raye, guda ɗaya Allah ya karɓe shi. Ina masa fatan alheri, ya yi shekara 100, ni kuma Allah ya sa in yi 100 ba ɗaya.
Muna masa murna, Allah Ubangiji ya sa kuma a cika da imani, shine fatan. Amma alhamdulillah, ba abin da za mu ci Allah sai godiya. Mun gode wa Allah, alhamdulillah. Mutumin kirki ne, baya son munafunci, baya son ƙarya, baya son ƙarya. Alhamdulillah, muna zaune lafiya da shi, kuma ba abin da za mu ci Allah sai godiya. Mun gode wa Allah. Haka 'ya'yan shi ma yana ɗaukar su kamar 'yan uwan shi, don bayi da 'yan uwa, ba shi da ƙanne, ba shi da yayye. Su ne 'yan uwan shi, su ne ƙannen shi, su ne yayyen shi. Komai zai yi da hulɗarsa da 'ya'yan shi da mu.
Wannan ranar farin ciki ne sosai. Mutum ya kai shekara 100 sai wanda Allah ya ba wa iko ya kai wannan baiwa ne daga Ubangiji. Kuma ɗarin nan da ya kai cikin koshin lafiya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Baba duk da kowa ma yana zaune lafiya, ba wani matsala. He's a easy going person, kuma mai kaunan iyalinsa da matan shi da 'ya'yan shi duk. 'Ya'yan shi su ne 'yan uwan shi, su ne komin shi. So duk dai ana zaune lafiya da shi, ba shi da wani matsala. Eh, Baba, he's a very intelligent, hard-working person kuma mai son jama'a. Wanda yake da shi da wanda baya da shi duk mutanensa ne. Baya bambanta ɗan adam. Kuma yana da zumunci, yana son 'yan uwan shi, yana da zumunci sosai.
Alhaji Tanko Yakasai ya kasance na ɗaya daga cikin dattawan da suka yi saura a jihar Kano da ma yankin arewacin Najeriya, wanda kuma yake rayuwa cikin lafiya da kwanciyar hankali sakamakon bauta da hidima da aka yi wa Alƙur'ani. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.